Application masu matuƙar amfani da ya kamata ka sani ka mallaka a wayarka ta Android. Sannan kuma wasu daga ciki za su taimaka ma koda kana da wayar iPhone. So kai tsaye, kafin nuna muku wasu application ne wa'annan masu matuƙar amfani, kar ku manta ku liking bidiyon nan, ku sharing ɗinta, ku subscribe da channel ɗina, ku follow ɗina. Sannan ga wanda duk yake da interest, yake so ya iya fara sana'a crypto trading, wanda koda bai taɓa sani ba, muna da online class wanda muke koyar da crypto trading tun daga kan beginners wanda bai taɓa sanin komai ba har zuwa ka zama advanced, ka zama ƙwararre, ka iya shiga kasuwa, kai analysis, ka yi trading ɗinka da kanka. Duk wanda yake da interest ɗin wannan class ɗin, kuɗin registration 50K ne for unlimited time. Muna offering ɗin 50% discount, za ka biya 25K ne domin yin register. Idan kana da interest, kana so ka join ɗin wannan class ɗin, za ka iya mun magana ta gurin comment ko kuma akwai link da zan ajiye wanda za ka iya mun magana domin kai register. Kuma mun samu review da yawa ga ɗalibai wanda suka koya, wanda muka class da su, suka iya yanzu crypto trading da kansu. So wannan yana da muhimmanci ka join. Don haka mu shiga cikin bidiyon nuna muku waɗannan application ne wa'annan.
Su ne muhimman application na Android masu matuƙar amfani wanda zan nuna muku su a bidiyon nan. So za mu fara da application na farko wanda yake da suna SM. SM sunansa kamar yadda kuke gani. So shi wannan SM ɗin, idan ka shiga Google Play Store ko App Store, za ka iya downloading ɗin wannan application ɗin. Misali, idan ka shiga, kun ga logo ɗinsa gashi nan, za ku shiga ku sa SM. Amfaninsa shine zai baka dama ka ji ka ɗau bidiyo in secret, wanda misali a ce ka tsinci kanka a wani situation mai haɗari ko kuma mai matuƙar amfani, ka ɗau bidiyo domin mai shaida ko reference, amma baka so a san cewar kana recording ɗin bidiyon nan, amma bidiyon ya kasance daman ba ka yi shi don laifi ba ne ko tonon asirin wani ko kuma leƙen asiri ko kuma yin abin da bai kamata ba. Kawai dai kun gani kamar yadda a yake a nan, kun gani zai ɗaukan ma, zai ma recording ɗin bidiyo ba tare da misali a zahiri an ga ka shiga cikin kyamara kana ɗaukar bidiyon ba, ko kuma misali a ce an ga bidiyo normal alamar kyamarar ka ko flashlight na kyamarar ka ya kama yana yi ba. Kun gani? Kuma idan ka zo kana amfani da wannan application ɗin, za ku ga har password ake sama yadda ba za ma mutum ya iya shiga ya ga bidiyon da kai recording ɗin nan nasa ba. Wannan zai taimaka wa mutane, musamman waɗanda suke ɓangaren tsaro ma haka, da kuma dai abubuwa dai masu muhimmanci dai wanda dai yake buƙatar sirri da sauransu. So wannan shine kyamara app mai suna SM, shine yake wannan aikin kamar yadda kuke gani. Kun gani, zaka shigo nan, zaka danna record. Idan ka danna record, zaka in akwai zaka gani, in babu zaka zo ƙasan nan ka danna start camera, zaka iya yin recording bidiyon ka. So wannan shine application na farko. Sai mu tafi application na biyu wanda muke ce mas Gemini. Shi ma idan ka shiga Google Play Store ka rubuta Gemini, Gemini, za ku ga application ɗin ya fito. Kun gan shi nan, Google Gemini. Menene shi Google Gemini? Shi kuma application ne wanda yake na AI kamar yadda kuke gani. Za ka iya ma tambaya ka sa ya rubuta ma abu, ya taimake ka wajen ƙirƙirar website ko abu nan. Bari mu ma tambaya. Write me a simple game of coding.
Def guess underscore the underscore number. A simple game where the user guesses a secret number. Secret underscore number equals random dot randint 1 100 attempts equals 0.
Misali, kun ga anan me nayi? Kawai ce mafa nayi ya rubuta min me ya ƙirƙirar min game wadda zan iya amfani da ita, wadda game ɗin nan za ta zama ni kaɗai ne nake da irin design ɗinta. Kun gani, a minti ƙasa da sakan ɗaya ya ƙirƙirar min game ɗin. Abin da za ka yi ka iya amfani da wannan code ɗin ka ƙirƙira, kawai za ka kwafa ne. In ka kwafa text ɗin, za ka je cikin kwamfuta ka ne idan ka installing ɗin software da ake coding, musamman tunda kun ga wannan programming language ɗin da ya amfani da shi wajen ƙirƙira Python ne. Za ka je ka downloading Python software, sai ka pasting ɗin coding ɗin da ya shi kenan. Bari mu tambaye shi ya ƙirƙirar mana website ma. Create me a simple website.
Okay, here's a very basic HTML structure for a simple website. You can save this code in a file named index.html and open it in any web browser to see the result. Explanation of the code. Specifies the character encoding for the document, UT.
Kun gani, yanzu a ƙasa fa da sakan ɗaya ƙirƙirar min simple website. So haka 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 abubuwa da yawa duk za ka iya tambayar sai ƙirƙirar ma. Za ka iya ce masa ya ma lissafi, ya baka amsa akan ilimi kaza, duk zai iya ma. So wannan shine AI na Gemini, yana da matuƙar amfani, ku dinga amfani da shi. Sai mu tafi application na gaba, shine Force LTE. Shi wannan application ɗin, idan muka shiga Google Play Store za ku ga amfaninsa. Sunansa Force LTE 5G only. Kun gani, 4G 5G only. To, za ku gansu da yawa. Wannan dai mai hoton 5G ɗin, kun gani, wanda na downloading, wanda S Square Studio su suka ƙirƙire shi, gashi nan. So wannan shine kamar yadda kuke gani. Me ya amfanin wannan application ɗin? Zai sa wayarka ta Android ka dinga browsing da ita ba tare ko da baka kunna data ka ko ka bar layin ka a kunna. Misali, ko da wayarka tana airplane mode, wannan application ɗin zai iya taimaka ma ka ci gaba da browsing duk da layin ka yana play mode. Shine kawai a taƙaice amfanin wannan application ɗin. Kun gan shi, Post LTE. Kun gani, idan ka shiga za ka yi next, next, kai allowing, ka saita shi, shikenan. In ka tashi, ko da wayarka tana abun nan, tana play mode, zai iya yi ma. So sai application na gaba, Google Keep Note. So idan ka shigo shi ma Google Play Store ka sa Google Keep Note, wannan application ɗin yana da matuƙar amfani ne. Amfanukansa kamar yadda kuke gani, zai baka dama ka rubutu. Zai yana amfani da Gmail ɗinka ne, duk abin da ka rubuta ba zai gudu ba. Sannan zai baka dama iya list na abubuwan da za ka yi a rana kamar yadda kuke gani a nan. Kuma sannan zai baka dama ka iya drawing ko ka zana wani abu duk ta cikin application ɗin. Zai kuma baka dama ka iya danna voice, kai magana, ya rubuta ma abin da kake so ka rubuta. Sannan yana da dama ka saita abun nan reminders, kun gani, ma'ana kamar tunatarwa na zan yi kaza, duk za ka yi. Kuma matuƙar ka yi login ɗin wannan application ɗin da email ɗinka, idan ka kuma download na application ɗin a iPhone ko a kwamfuta ka ne, the same, duk abin da ka rubuta za ka same shi a kowace waya taka, in dai email ɗin iri ɗaya ne da duka wannan abubuwan naka za ka gani. Kamar yadda kuke gani, yana da dark mode da sauransu. So wannan shine Google Keep Note, babban amfanin da ake da shi kenan. Sai abu na gaba, Tap Scroll. Tap Scroll, bari mu shiga ku ga me yake. Tap Scroll shi ma application ne na Android mai matuƙar amfani. Tap Scroll. Yawwa, so kun gan shi. Shi Tap Scroll amfaninsa shine, misali yanzu ka shiga cikin wani website ko wani musamman website yana da tsayi, kana ta scrolling ka je can ƙasa, to sai kake so nan da nan ka dawo saman pejin. So kawai in kana da wannan application ɗin, kana danna sama zai dawo da kai farkon shafin intanet ɗin. Kun gani? To shine aikinsa. Da ka kunna shi, ka shiga ka saita shi ka kunna, shi kenan zai fara ma aiki. In dai ka shiga ka gama yin abinka ka kai can ƙasan website, kawai kana shiga abin da zai ma kenan. Kun ga yadda yake, kun gani? Idan kai swipe ya je can ƙasa, kana danna zai kai ka sama. Wanda wannan feature majority a iPhone ne take da shi, sai kuma wasu ɗaiɗaikun wasu manyan wayoyi. So amma ta hanyar amfani da wannan application ɗin kai ma ka samu dama. Sai mu je application na gaba mai matuƙar amfani. So ina ga dai wa'innan su ne dai na yau. Gobe ma insha Allahu zan kuma ɗora muku application masu matuƙar amfani na Android wanda za su taimaka rayuwarku zuwa ci gaba sosai ko kuma samu sauƙi wajen tafi da wayoyinku. So wannan shine, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Abba Tech sign out. Kar ku manta ku like, ku share, ku subscribe da channel ɗina.